Tarihin Jihar Kaduna fita na farko. Gabatarwa. Jihar Kaduna jiha ce da ke arewacin Najeriya wacce ake wa laƙabi da garin gwamna. Sir Frederick John Dealtry Lugard, Baturen Ingila kuma shugaban bataliyar sojojin Ingila, shi ya yanka ma wannan yanki suna ya zama Kaduna a shekarar 1912. Garin da ya fara da zama sansanin rundunar sojin Rundunar Mayaƙan Afirka ta Yamma, wato West African Frontier Force, daga baya kuma ya zama hedikwatar mulkin lardin Arewa a 1916. Wannan gari ya kasance a tsakiyar yankin arewacin Najeriya, sannan ga wannan makeken kogi da shi Lord Lugard ɗin ya yi hasashen cewa ba zai taɓa ƙafewa ba, da kuma kasancewarsa a mahaɗar titin jirgin ƙasa da ke daga jihar Legas zuwa jihar Kanon Dabo. Wannan dalilin ne ya sa Lugard ya zaɓi wannan waje, wato garin Kaduna, ya zama hedikwatar mulkin lardin Arewa tun a wancan lokacin. Amma daga baya kafin wannan lokaci wasu ƙauyuka ne guda biyu, ɗayan ƙabilar Gwabyi wato Gwari ke zaune a ciki mai suna Kudandan wanda ya canza suna zuwa Kakuri a yanzu, sai kuma ɗayan ƙauyen da ƙabilar Fulani ke zaune a ciki. Kaduna zagayen wani kogi ne da ake kira da Kaduna, akwai wasu ƙauyuka da mutane ke zaune warwatse a gurin. Daga cikin irin wannan jama'a akwai ƙabilu da suka fi yawa kamar irin su Gwabyi wanda Bahaushe yake kira da Gwari da kuma ƙabilar Fulani. Gwarawa na zaune ne a ƙauyen Kudandan wanda yanzu ya zama Kakuri, Fulani kuma nasu ɓangaren suna zaune ne a wani ƙauye mai suna Kugogi. Wannan kogi matattara ce ta kadoji wanda hakan ta janyo ake kiransa da suna Kaduna. Ita kuma wancan kalma ta Kaduna jam'un kalmar kada ce, wacce ma'anarta ita ce kadoji ko kuma a ce kadoji. Wannan ƙananan ƙauyuka guda biyu su ne suka bunƙasa daga baya suka zama matattarar cincirindon sojojin mulkin mallaka na ƙasar Burtaniya, sannan kuma hedikwatar mulkin lardin Arewa a wancan lokacin. Sannan kuma daga baya ta koma hedikwatar jihar Tsakiyar Arewa, daga ƙarshe kuma ta zama tsurar jihar Kaduna kamar yadda take a yanzu. Wannan jiha ta Kaduna a tsakiyar arewacin Najeriya take, ta yi iyaka da jihohi da dama irin su jihar Zamfara, Naija, Katsina, Kanon Dabo, Bauchi, Nasarawa da kuma jihar Filato da kuma babban birnin tarayya wato Abuja. Tana da faɗin ƙasa da ya kai kimanin kilomita 46,020. Jihar Kaduna ita ce jiha ta 12 mafi faɗin ƙasa a tarayyar Najeriya. Sannan kuma ta uku a yawan jama'a, wanda binciken Kaduna State Ministry of Budget and Planning na shekarar 2016 ya tabbatar da haka. Amma hukumar tattarawa da tsare-tsare ta jihar Kaduna, wato Kaduna State Ministry of Economic Planning, a shekarar 2013 cewa ta yi faɗin ƙasar jihar Kaduna ya kai kimanin kilomita 46,053, wanda ya daidai da kashi 5% na faɗin ƙasar Najeriya. Kafuwar garin Kaduna ya sha bamban da abin da aka saba na kafuwar wasu garuruwa, wanda wannan gari tun farkonsa alƙarya ce. Gari ne da ya kafu a matsayin sansanin rundunar soja da kuma hedikwatar mulkin lardin Arewa a lokaci guda.
A karon farko, rundunar mayaƙan Afirka ta Yamma wacce ake kira da West African Frontier Force wato WAF a Turance, su suka fara tasowa daga tsohon sansaninsu na da suka dawo jihar Kaduna. Sannan sai kamfani kamar irin su kamfanin Niger Royal da sauransu. Sannan sai helkwatar mulkin lardin Arewa ita ma ta biyo bayansu. Tasowar wancan rundunar ta mayaƙan daga Zangero zuwa Kaduna a ranar 21 ga watan Fabrairu na shekarar 1913 ita ce tushen kafuwar wannan gari na Kaduna. Abin nufi a nan shi ne cewa wannan runduna ta sojoji su ne mazauna jihar Kaduna na farko. Tawagar wannan rundunar sojojin ta kai kimanin mutane 5,783 wanda dukkansu suna ɗauke da kayan aikinsu kamar yadda bincike ya nuna. To iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan makon, sai ku tara da mu a wani mako na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da tagwayen tashoshinmu na Salinga TV da rediyo a kafafen sada zumunta na zamani domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Mun gode.